To, barkanmu da kasancewa a cikin wannan wasiƙa tamu ta yau. Idan ba ku manta ba, a jiya mun karanta wata wasiƙa wadda take tambaya akan lokaci na bayyana soyayya. A ƙarshe aka turo mana da saƙon cewa soyayya ce ta unguwa. To madalla. Idan haɗuwarku ta unguwa ce, wannan yana nufin kuna da damar ganin juna lokaci-lokaci, amma ba lallai ku saba sosai ba. Ga yadda za ka gane lokacin da ya dace ka bayyana soyayyarka, da kuma yadda za ka yi hakan cikin ladabi da nutsuwa. Na farko, ka fara da gina zumunci. Kafin ka ce "ina son ki", ka fara da waɗannan abubuwan: gaisuwa da girmamawa, taimako idan ta buƙata, hira mai daɗi, ba magana ta banza ba. Wannan yana sawa ta fara ganin cewa kai mutum ne mai tarbiyya da kuma daraja, ba wai mutum ne mai gaggawa ba. Ka jira zuwa lokacin da kuka fara fahimtar juna. Idan ta fara yin murmushi a gare ka, tana fara amsa gaisuwarka cikin fara'a, ko kuma tana tambayar ka yaya kake, to waɗannan alamu ne na ta fara yarda da kai. Idan kuna yin magana sau da yawa, ko kuma tana jin daɗin zama kusa da kai, to wannan lokaci ne da ya fara dacewa. Na uku, ka bayyana soyayya cikin nutsuwa da girmamawa. Lokacin da ka ga alamu na yarda, to za ka iya faɗin da salo irin wannan: "Na daɗe ina ganin yadda kike da halin kirki da kuma mutunci. Ban so na yi gaggawa ba, amma yanzu na ji lokaci ya yi da ya kamata na faɗa miki abin da yake zuciyata. Gaskiyar abin da yake cikin zuciyata shine ina son ki." Ko kuma idan kana so ka fara ne a hankali, sai ka fara da haka: "Wani lokaci nakan ji daɗin kasancewa kusa da ke saboda kina da kyawawan halaye. Ina fatan zumuncinmu zai ɗore tare da fahimtar juna sosai." Na huɗu kuma, ka shirya da jin sakamako kowane iri ne. Idan ta amince, ka ci gaba da gina dangantaka cikin mutunci. Idan kuma ta ƙi, sai ka nuna girmamawa, kada ka nuna ka yi fushi. Hakan ma yana ƙara girmanka a idonta. Ni ne Abubakar Sadiq, wannan shawara ce na kawo muku, masoya. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku min liking, subscription da kuma share a cikin YouTube channel ɗita mai suna Matan Afirka. Sai an jima, mu kasance tare da ku a shiri na gaba zuwa jimawa a cikin wani sabon shirin shawarwari da gaskiya cikin daidaito. Sai an jima ku.